Baba Suda, Sarkin Labari.
Zancen mai dalilin aure fa ya tona asiri, an gano wayashe su ma ‘'yan matan da suke tsala kwalliya su yi hotuna su tura a shafukan sada zumunta. Wai su ma ashe duk wayan talla ne da neman auren kawai suke yi.
Wasu ma suna rubutawa, sukan ce da Allah tana neman mijin aure, idan Allah ya sa kuma ta da addu'a Allah ya bata mijin aure, kaga ta bayyana kanta kenan.
To wai ashe akwai kuma masu yi da hijabi ko don saboda ɓadda kamama.
Hijabi dogo har ƙasa, kana ganin ta zaka ce mai hankali ce, mai nutsuwa ce.
Akwai kuma ‘yan keke da keke, babu zancen ɓoye-ɓoye cikin hijabin.
Wata sai ta ɗau hoton haka iya kayan jikinta ba hijabi haka ko gyale, to sai ta ɗauka ta ta post ɗinsa domin ta jawo hankalin samari.
To wata budurwa dai ta ce wai i hakan suke yi, amma dai wai ita ba ta yi.
A'a, ni ba zan yi ba, saboda ni wannan ba tsari na bane.
To ko mazan za su auri irinsu?
Gaskiya ba na sha'awar irin wannan mace. Na fi son na samu mace kamila wadda tsoro take ma ta bayyana fuskarta.
To kuwa gaskiya akwai ‘yar matsala.
Idan ba a aure su ba, waye zai aure su? Saboda an ce su ma wa'ancan irin su ba sa son su aure na banza irin su. To a ina nan za su samu su kuma mazajen auren?
Tabɗijan, yanzu yaya kenan, amma dai kuɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki ne ke muku lale marhabin da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis, jajiberan Juma'a. Amma kuma gabanin mu nutsa cikin shirin, za mu fara yada zango a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
A ci gaba da sauraron shari'ar da ake yi tsakanin kwamishinan 'yan sanda da shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai, Honorable Alhassan Ado Doguwa, kan zargin yana da hannu a kisan kai. Rundunar 'yan sanda ta nuna damuwarta game da bayar da belinsa da babbar kotun tarayya ta yi a Kano. Lauyan 'yan sandan mai suna Barista Edi Sale shine ya nuna damuwa akan bayar da belin a zaman sauraron karar da ya gudana da shugaban masu rinjaye ya shigar. Wasu mata a nan jihar Kano sun ce suna tsaftace gida da yin wanke-wanke ne a kan kari domin yana taimakawa matuƙa wajen magance yawaitar ƙudaje da sauran ƙwari masu bibiyar kwanukan abinci. Matan sun bayyana haka ne a zantawarsu da gidan rediyon Dala lokacin da suke fashin baki kan matakan da ya kamata a ce mata sun ɗauka don ƙauracewa taruwar ƙudaje da kyankyasai da sauran nau'in ƙwari masu bin abinci a lokacin zafi. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Nafisa Ahmad da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun gaɓoɓi daban-daban a cikin harkokin sana'ar mai dalilin aure.
Baba Suda, ai mu sai dai mu ce Allah ya azurta mu da mataye na gari, amin. Sako daga Jibril SA Fulani Bunkure. To ‘yan mata, kun dai ji abin da mai dalilin aure ya faɗa. Allah ya sa za ku rage baletin. Domin dai idan aka yi ba dawwama yake ba. Sako daga Tasi'i mai gas ɗan bare. To mai dalilin aure, Allah ya baka ladan wannan haɗa alkhairi da kake yi. Sako daga Rakiya Ajingi. Baba Suda, gaskiya ko ni a ra'ayina ba zan iya bada hoto na ga mai dalilin aure ba, amma dai zan bi dare in gaya wa Allah ya haɗa ni da wadda tafi dacewa da ni. Sako daga Taisir Rabi. To samari da 'yan mata, addu'a ya kamata ku yi. Allah ya kawo abokan zama na gari. Sako daga Mariya Kabir Kura. Ni dai zan iya zuwa neman mata gurin mai dalilin aure. Fatan dacewa kawai ya kamata mu yi. Sako daga Kamis Bala Tsamawa V Kamis. Khadija Sarki Rijiyar Zaki kwa cewa ta yi, gaskiya ne masu dalilin aure suna taimakawa duba da yadda aka tsinci kai a yanzu. Mu dai zaɓin Allah muke ta nema a kullum, amma idan ta gurin mai dalilin auren ya bullo, haka nan za mu karɓa, in ji saƙon Khadija.
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli batun yanda zancen mai dalilin auren ya tona asiri aka gano cewar wai yashe su ma ‘yan matan da suke tsala kwalliya su sha fulawa da hoda su ta hotuna kala-kala suna turawa a shafukan sada zumunta. Su ma wai ashe wasunsu duk wayan talla ne da neman auren kawai suke. Kaji ‘yan baƙin cikin mai dalilin aure saboda wai.
Kwambasa ladan gabe idan ya nemo mijin da za su aura. Ko kuwa dai to idan ba hakan ba ne, wataƙila akwai ‘yar matsala ne, babu gaskiya ake so a rufe, shi yasa ake fakewa da sunan postin a shafukan sada zumuntar. To yanzu dai mazan sun riga sun gano.
Wasu ma suna rubutawa, sukan ce da Allah tana neman mijin aure, idan Allah ya sa kuma ta da addu'a Allah ya bata mijin aure. Kaga ta bayyana kanta kenan da manufofin da tunda har ta fito ta yi rubuta a status.
Muka ɗauki Facebook, in za su yi posting sai ga sun ɗora hoton su, sai su ce dan Allah ana so ka yaɗa wannan hoton zuwa group ɗaya zuwa biyu zuwa uku. To kana ganin wannan hoton ka san cewa wannan mata mazan aure suke nema.
Wannan haka yake, saboda akwai wacce ta turo min da friend request. To da na anshi friend request ɗinta, sai take ɗan bani bayani akan ta, take gaya min cewa ita single take. Sai na fahimci gaskiya wannan fa ita mai son aure take so kawai.
To da me ta ruɗe ka?
Saboda kyakkyawa ce yarinyar, kawai shine abin da ya ɗauki hankali na gare ta.
Ya za ka bayyana irin kyan da hoton ya maka?
Kai, gaskiya hoton is very beautiful, yana da kyau sosai, ya yi min kyau sosai hoton, saboda har ta ɗauki hankali na ma ta wannan hoton da na gani.
To wai ashe bayan masu hotunan cikin yanayin jan hankalin samarin suna gani su ruɗe, akwai kuma masu yi da hijabi ko don saboda ɓadda kamama.
Wata takan sa hijabi dogo, kana ganin ta kana cewa wannan, kana ganin ta zaka ce mai hankali ce, mai nutsuwa ce, ashe ba haka ba ne daga ciki. To wata kuma takan nuna komai nata a fili, ba ta ɓoyewa.
In kin fita tsiraicin ki bai wuce ki burge gaye ba, shi kuma gaye ba aure ya taho a gare ki a ƙulla ba. Ga Ustaz ya zo kin ce ai shi Ustaz bai waye ba, kina faɗa wa ƙawayenki Ustaz bai iya romantic ba. To ki sani a garin romantic ne aka zarce faɗin baba, har aka samu ɗiya ta gaban aure ba a shirya shirin haka ba, ke kuma kin yi abin kunyar da ba a karɓe shi a dangi ba.
To wata budurwa dai ta ce wai i haka suke yi, amma dai wai ita ba ta yi.
A'a, ni ba zan yi ba.
Me yasa?
Saboda ni wannan ba tsari na ba ne.
Wasu suna yin posting ne na hotunansu. Yawanci gaskiya sai wanda suka fi kyau, sai an yi kwalliya an ƙara da make up tukunna. Suna ɗaurawa ne don kawai a gani sun yi kyau haka, wani kuma kaga zai biyo su ta private.
To wani dai ya ce wai kar a ga laifinsu fa, mazan auren ne suke wuya.
Saboda mazajen auren yanzu ba sa samuwa ne saboda yanayin rayuwa, yawanci sun yi karatu ba aikin yi, wani ba sana'a. To gaskiya samarin ba sa tunkara aure, saboda ka tunkara aure za ce akwatin lefe, wane ne, kayan anko, wani dina ba maza sa tsoro, sai suke gudun aure. To mata sun gaji yanzu ma mace za ta fito ta yi wanka ta fito titi, ba wanda zai kula ta har ta koma gida. Wacce ma aka ce an kawo kuɗi, to za ga har zuwa ake anewa iyayenta munna an kawo mata kuɗin aure, ba mijin ake munna ba kamar da.
To ko wataƙila shi ya sama mawaƙin Isa Ayagi bayan ya gargaɗi masu tallan kan nasu da hotunan da ba su kamata ba, ya kuma sake jan kunne ga matan su kula tun da dai ga halin da ake ciki a yanzu mazan wuya suke yi.
Shawara matan Hausawa, lokaci fa yana sauyawa, ga samari na nokewa, masu aure sun ƙi daɗawa, ga mazan na daɗa ƙarewa, mata ake haifowa kuma zafafa ne kyawawa. Wai ke sani fashion, kuma ga ki on the fashion, lallai akwai demotion. Maza ki making decision. Neman matar aure na ke yi ban samu ba. Babu, babu, amma babu.
To da muka tambayi mazan dai ko za su auri matan na shafukan sada zumunta, sai wani ya ce i zai aura, amma fa sai dai wai in daga sun yi auren ta daina kenan.
Ya zan iya, wannan ba matsala ba ce in dai har za ta kama kanta daga kuma wannan ta tallata ni na gani na amsa na yaba, to kuma sai a kulle wannan babin, kaga sai mu zauna salin alin.
To wasu dai sun ce a'a, saboda wai ƙwarya ta gari a ragaya ake samunta.
Gaskiya bana sha'awar irin wannan mace. Na fi son na samu mace kamila, mai hijabi, mai daraja, wadda tsoro take ma ta bayyana fuskarta.
Ba zan iya aure wa'innan matan ba na social media.
Talla sai ya zama laifi.
Babban talla idan ta tsare mutuncinta tana gaya wa Allah. To yanzu wawan mace ta gari ake ba kyau ake dubawa ba. Ana duba mace mai addini, mai tarbiyya, kuma ya mununta sai ga ana wawata a unguwa. Kuma sai ga kyawawan wasu ana neman su amma ba da aure ba dan a ɓata musu rayuwa. Ko ɗan iska ma yana son ya auri mace ta gari saboda ya san aure ba abu ne na wasa ba.
Tab Jan, to ku amma dai gaskiya akwai yar matsala fa.
Su na banzan idan ba a aure su ba, waye zai aure su? Saboda ana cewa ba za a aure su ba, to an bar su kuma ana yi musu wa'azi. To in kai musu wa'azi kuma, to a ina nan za su samu su kuma mazajen auren? An ce su ma wa'ancan irin su ba sa son su aure na banza irin su. To ba gwara a samu su na garin ba su zo su aure su domin su ma su wa'azantar da su, su shirya su ta sandiyar su sai su samu shirya.
Yanzu kai nawa ka aura a irin wayancan ɗin?
Ni ban auri ko ɗaya ba, amma insha Allah ina da ra'ayin haka. Yanzu ina da mata guda biyu, kuma yanzu huɗu zan yi in Allah yadda. To idan Allah yadda, in dai bi na samu wacce take ko a na banzan ne, na samu wacce take mun kuma ta mu zo daidai, insha Allah zan mata wa'azi domin mu zo mu samu mu daidaita kanmu mai aure.
Domin dai tambayi malamai kuma sai muka tambayi ma ahalin abin muƙaddashin babban kwamandan hukumar Hizba, Malam Shehu Tasu Ishaq, kan koshin ana iya auren nasu, sai ya ce sosai ma, ai ya halatta, kawai dai sigar da suke yin tallanne a shafukan sada zumuntar akwai tabarruji a cikinsa.
Abu na ɗaya fuskar kuma maganar ka ga hoton wata a social media ka nemi aurenta, wannan shi ma ba laifi ba ne ba. In ta maka sai ka nemi aurenta kuma ka aura. Amma dai ya kamata ku 'yan mata ku sani ƙwarya ta gari fa to aka ce tana ragaya ko. Saboda haka babban abu kar mu ɗauki hanyoyin da za su bayi zuwa abubuwa wanda ba su dace ba wajen bijirar da buƙata zuwa juna ko wajen bijirar da buƙata ta yin aure ko wasu abubuwa makamantan wannan.
To Malam Shehu Tasu Ishaq, ai duk masu sakin layin a shafukan na sada zumunta wajen neman auren, to wai aljanu suna nan akan kwana suke laɓewa. Daga sun ga wacce ta fara ‘yan abubuwan sai kawai kaga sun yi wuf da ita sun aure ta. Saboda garin neman auren ɗan uwanta mutum ta je ta saki layi, shi kuma aljani ya gani ya wuf da ita ya aure ta, dama hakan suke so shaiɗanin. Shi yasa suke musu salon ingiza mai kantu a ruwa. Haka masanin al'amuran aljanin Malam Abdullahi Idris ɗan Fodiyo ya ce sun yi wa wata.
To kaga me ya kawo mata gamuwa da wannan shidanin? Danne dannen waya, hatta a cikin tsakiyar dare kowa yana bacci. Saboda haka a gaskiya shine shiga danne dannen wayan nan akwai angiza mai kan turuwa da shedanu suke yi. Don haka waya tana da amfani tabbas, amma idan ka sarrafa ta inda za ta amfane ka.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma za mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To Baba Suda, kamar yadda ya ce zance mai dalilin aure ya tona asiri, an gano cewa su ma matan da suke tsala wanka su ɗauki hotuna su tura a shafukan sada zumunta, wasu su duk wato wayan talla ne da neman auren. To shi da gaske ne ko ku a'a? Akan wannan dai an mai da martani, ko da yake ra'ayin maza ne ya fara zuwa ba wai na matan ba. Umar Shasha Gama shine mai yin ajiyar zuciya ya ce Baba Suda kenan, wannan haka yake, domin nima na yi budurwa a shafin sada zumunta, don yanzu haka tana so na ina son ta, muna sa ran mami rayuwa ta har abada. Budurwa ta a baya mijinta ta aura Facebook suka haɗu, yanzu haka 'ya'yansu biyu. Sunusi Sanada alaka ce kai ya sa Baba Suda mai tone tone, kuma fa akwai alaman haka, wasu matan da sun saka hoton nasu kana tayawa sai kaga an dace, wasu kuma su za su taya namijin. Mata da mazan muna addu'a Allah ya haɗa kowa da abokin arzikinsa. Idris Muhammad Lamira kace wannan gaskiya ne Baba Suda, a gaskiya hakan tana faruwa daga mazan har matan. Yayin da Dahiru Dan Jufaki Abban Hanifa ya ajiye zuciya ya ce Baba Suda zancen gaskiya wannan magana gaske ne, musamman idan aka shiga Twitter za ka ga suna cewa I am single, ko ji sun ce miji nake nema. Fatan ma Allah ya haɗa kowa da rabansa. Musbahu Awake kace Baba Suda kenan, ai wannan maganar ba wai a ciki, dan an ce kwalliya ba saurayi asarar hoda ce. Zilidani ɗaya kace Baba Suda ai mu mun daɗe da sanin hakan, kawai dai mun basar ne kada a kira mu da masu tayar da rikici. Dahiru ba da masu Bulkacuwa kace gaskiya Baba Suda tabbas mata da suke wanka duk talla ne. Yayin da Abdullahi Isa kace ashe dai kenan da masu yada hotunan su da masu zuwa wajen mai dalilin aure duk hanyar su iri ɗaya ce. To sai dai Allah ya kyauta ya ba matayen mazaje da abokan zama na gari. To iyakacin abin da ya sauka kenan a cikin wannan ra'ayi da mata ba su ce uffan ba. Baba Suda gare ka.
To Manaja, za kuma mu tafi kasuwa mu ɗauko tal. Marabanmu. To yanzu kuma sai Aisha Ibrahim Abdul da fannin nan namu na.
Bille dai sanannen abu ne a bahaushiyar al'ada wanda kuma ake yin sanau'i daban-daban a fuskokin maza ko mata, hakan ta sa aka yi musu suna daban-daban don a bambance su. Kowanne ne tsugunna ka ci doya a cikin su?
A kumatu yake, kamar nan gefen dama a kwance yake.
A fuska yake, ana yin shi a tsaye ɓangaren hagu da ɓangaren dama.
Ko ina ana yin shi kuma a kwance yake, a tsaye yake ba, yauwa a kwance yake.
Tsugunna ka ci doya a gefen fuska wajen ido.
Wallahi ban san a inda yake ba.
Tsugunna ka ci doya ai ta yin abinci ake ma a ce tsugunna ka ci doya, ka je gidan mutane sun dafa doya sai a ce tsugunna ka ci doya.
Dr. Magaji Ahmad Gaya malami ne a tsangayar nazarin harsunan Najeriya, sashen koyar da Hausa na Jami'ar Sa'adatu Rimi da ke nan Kano. Ya yi mana bayani akan billan tsugunna ka ci doyar.
Tsuguna ka ci doya wani bille ne wadda ake yin sa siriri kuma ana yin sa a kumatu. Bayan nan kuma ba a tsaye ake yin sa ba, a kwance ake yin sa, a kumatu ake aiwatar da shi. Haka nan kuma mata su suka fi yin wannan bille domin me? Domin kwalliya. Kuma da idan ba kusa ma kai da mace ba, ba ma za ka ga da akwai wannan billen ba.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul Baba Suda.
To ga kuma dattijo ya shigo da kalmomin fada.
A wannan makon za mu duba ne akan kalmar alharin, ko me take nufi? Mun yi taɓin alli da dakacin Sharaɗa, Alhaji Ilyasu Ma'azu Sharaɗa.
To alharin rawani ne mai raga-raga kamar gyalan mata. A masarautar Zazzau ana kiransa agandi, agandi a ƙasar Zazzau kenan. A nan kuma ƙasar Kano da sauran wurare ana kiransa alharin, rawani mai raga-raga, ko da da wani launi ya zo.
Da fatan za a biyo mu wani makon don jin mu ɗauke da wata kalmar da take ɓanta da fada. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To kafin mu karkare, makarantar Domin English Academy da ke Zoo Road, wacce ta fice wajen koyar da yin magana da rubutu a harshen Turanci daga matakin farko ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, ta fara ɗiban sabbin ɗaliban sabon zango. A ranakun Asabar da Lahadi ake yin karatun kowane zango wata 3. Bayan ajin ɗalibai kowa da kowa akwai kuma ajin VIP da kuma wanda ake zuwa har gida ko ofis a koya wa mutum. Akwai ƙwararru kuma haziƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau a kuma yanayin da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. Domin shiga makarantar Domin English Academy da ke Zoo Road, sai a hanzarta aje ofis ɗinsu da ke lamba 15 Musa Baba Plaza kusa da bankin Taj da ke Zoo Road, ko kantinsa da raki da ke kallon gidan zu ɗin. Manufar dai ita ce samar da waraka ga matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe sai kun zo ana jira. Za mu ƙarƙare shirin iya haka. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki, da ke rufewa da tammat bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.